Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da rikicin masarautar jihar Kano a karo na tara. A wannan karan za mu tattauna game da saƙon da ɓangaren Alhaji Aminu Ado Bayero suka fitar cewa suna kira ga dukkan hakimai na ƙananan hukumomi na jihar Kano da su fito su halarci bukukuwan sallah da dukkan hawa da ake yi a faɗin jihar, wanda ake a duk ƙaramar sallah da babbar sallah.
Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce takardar ta fito daga masarautar jihar Kano, kamar yadda kuga an rubuta a jiki takarda mai lamba 015123. Takarda ta fito daga Kano Emirate Council, wato majalisar masarautar Kano. Sakula ɗin ta ƙunshi hakimin Nasarawa, sarkin dawaki babba da Alhaji Aminu Babba ɗan Agundi. Umarnin shigowa Kano don bikin haye-hayen babbar sallah. Bayan gaisuwa da fatan alheri, ana umarta ku da ku shigo cikin birnin Kano domin bikin haihayen babbar sallah tare da dakatanku da mahayanku da dawakanku a ranar Juma'a 8 ga watan Zulhijja, hijira ta 1445, daidai da 14 ga watan Jun shekara ta 2024. Haka kuma ba ana umarta ku da ku zo fadar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a ranar Asabar 9 ga watan Zulhijja 1445, daidai da 15 ga watan Jun shekara ta 2024 da ƙarfe 11 na rana in Allah ya kai mu. Don karɓar umarni ba tare da sabawa ba ko makara ba. Bayan an tashi daga majalisa, za a yi taro na hakimai a ɗakin taron majalisar masarautar Kano da ke gidan Nasarawa don yi muku bayanin yadda hawa zai kasance. Mun sanar da shugaban karamar hukuma domin taimaka maka wajen shigowa Kano don hawan babbar sallah. Sa hannu ga Ladiman Kano Alhaji Abbas Sunusi, Senior Councilor. Yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, idan muka duba wannan takarda za mu fahimci cewa wato ta fito ne daga masarautar jihar Kano. Har yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero shi ke da iko da masarautar jihar Kano a wajen su, kamar yadda su ma can ɓangaren suke ikirari. Kuma mun fahimci cewa waɗannan sarakuna da waɗannan hakimai da aka kira, idan sun shigo za su shigo ne bisa umarni na shugaban karamar hukuma. Sannan kuma inda za su gana shine a gidan Nasarawa, wato inda dai Alhaji Aminu Ado Bayero yake, wanda daga nan ne za a musu bayanin yadda hawan zai kasance. Wanda yana ishara da cewa hawan ba zai kasance daidai da hawa irin wanda aka saba yi a lokacin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan ya sa na fara tunanin cewa wannan wani shiri ne suke yi na gudanar da yin hawa biyu a jihar Kano. Me yasa na faɗi haka? Saboda ba mu ji ɓangaren Sunusi ba, amma yanayin yadda ya ce za su gabatar da, wato za su yi masa bayanin yadda hawan zai kasance, yana ishara da cewa suna ji a ransu cewa ba su kaɗai za su yi hawa a cikin faɗin Kano ba, wanda kuwa yin hawa a jihar Kano gaba ɗaya hatsarinsa ya fi wato ko yin sallar Juma'a biyu a cikin wannan masallaci guda na gidan sarki wanda 'yan sanda suka hana. Da wannan ne za mu ce menene matsayin hukumar jami'an tsaro game da wannan kuduri na yin hawa? Matakar jami'an tsaro ba su ce komai akai ba, ko ba a ji wata sanarwa daga ɓangaren su su cewa su ma za su fito ba, to shikenan ta tabbata akwai wata a ƙasa bisa umarnin kotu wanda ba ambata ba. Shafin Aminiya, wato Daily Trust mai magana da harshen Hausa, ya wallafa cewa babbar kotun jihar Kano ta ɗage shari'ar rikicin masarautar Kano saboda 'yan sanda sun gaza miƙa sammaci ga Alhaji Aminu Ado Bayero da sauran sarakunan da aka tuɓe. Wannan ma wani rahoto ne mai matuƙar muhimmanci wanda yake ƙara ƙarfafar yiwuwar cewa Alhaji Aminu Ado Bayero shine wanda zai gabatar da wato hawan sarakun sarki da ake yi a jihar Kano, duka nau'ika na haye-hayen sallar da ake gabatarwa. Abin da yasa na ce ina zaton cewa wannan haka yake, saboda abin da suka ambata cewa kotu ta ainihin wato ko 'yan sanda sun gajiya wajen kai sammaci ga Alhaji Aminu Ado Bayero da sauran wato ko waɗanda aka tuɓe, sauran sarakuna da aka tuɓe. Menene hana jami'an 'yan sanda su kai sammaci zuwa ga waɗancan, wato ko ma'ana ba su ci nasarar kama su ba, wanda aka kire da cewa akwai umarni daga sama? A taƙaice dai 'yan sanda ba za su iya kama su ba saboda kotu kes ɗin yana hannunta, ba su da hurumin da za su yi wa kotu katsalandan. Bisa wannan kotu ta ɗage ƙarar zuwa gaba. To kaga kenan har zuwa bayan sallah a hukumance a kotu Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarki wanda zai halarci waɗannan tarurruka. Sai dai mu san kuma ɗaya kotun daga ɓangaren Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ba, menene matakin da za su ɗauka? Shin a cikin umarnin kotu guda biyu ne za a ɗauka? Shin mecece matsayar babbar kotu ta ƙasa? Domin kuwa mun ji yadda babban joji na alƙalai ya kira gaba ɗaya alƙalai guda biyu na jihar waɗanda aka tuhume su da yin wasa da shari'a. Wannan ya bada umarni, wancan ya bada kishiyarsa, wanne za a ɗauka? To mece ce matsaya? Menene abin da ka iya biyawa? Duka wannan mace ce mai ciki, ba wanda ya san me zai faru sai bayanan da suka zo da su za a yi aiki.
Wannan ya ci karo da abin da mutane da yawa suke zato. Alhaji Sunusi Lamido Sunusi shine wanda zai fara fitar da wannan sanarwa. Ba mu ga sanarwarsa ba, amma mun ga ta Alhaji Aminu Ado Bayero ta fito. Sai dai shin abin da ya faru game da sallar Juma'a, inda sanarwa ta fito daga ɓangarorin guda biyu, Sunusi ya fitar da nasa, Aminu ya fitar da nasa, shine abin da zai maimaitu? Wannan shine abin da ba a sani ba. Ko a'a, Alhaji Aminu Ado Bayero ya fitar da wannan sanarwa ne bisa umarnin kotu tare da hana shi Sunusi Lamido Sunusi fitar da sanarwa. Wannan duka abubuwa ne da ba a sani ba, mace ce mai ciki, sai bayanan da suka fito.
Kowane mutum, an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Idan ka ɗauki Sarkin Dawaki Mai Tuta, Babba Ɗan Agundi, za ka ga mutum ne wannan ya sadaukar da kansa akan NEPU, mutum ne ya sadaukar da kansa akan talakawa, mai arziki ne. A lokacin ina jin ba su wuce su uku ba suke da mota uku uku a Kano baki ɗaya. Amma Sarkin Dawaki Mai Tuta, saboda kishinsa, saboda son talakawa, haka irin ga watan taimakawa NEPU. Kai sai da aka wayi gari keken hawa ya fi ƙarfin Sarkin Dawaki saboda neman haƙƙin talakawa. Kuma idan ka fahimta, baban Sarkin Dawaki Mai Tuta, Malam Jama kenan, zaka ga malami ne da yake karantar da al'umma qala Allahu qala Rasul, Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kaga kenan Sarkin Dawaki Mai Tuta ai ba a ƙasa ya ɗauka ba. Zaka ga cewa ya gaji babansa Malam Jamo. To sai aka zo kan Sarkin Dawaki Babba, garkuwar talakawa. Yau an wayi gari zaka ga cewa abin da mahaifinsa ya yi shi ma yanzu shi yake yi. Muna yaba masa ƙwarai da gaske, domin babu abin da yake so ban da gaskiya. Kuma zaka ga mutane suna magana kamar cewa an kai ƙara ta masarauta. A'a, mutane su fahimta su akan haƙƙinsu da tsarin mulki na shashi na 39 ikai wannan ƙara. Bai ce ya kai ƙara akan tsige Aminu Ado ko akan dasa wane ne ba, a'a, bai yi ba. Akan an shiga huruminsa na haƙƙinsa da ƙasa ta bashi a tsarin mulki, akan haka ikai ƙara. Kuma jarumin gaske ne, kuma mutum ne mai aƙidar mahaifinsa, kuma mun yarda da aƙidar Sarkin Dawaki Babba. Mutum ne wannan ike ya fi tsoron Allah fiye da kowa. Sannan mutum ne da ike nuna kishinsa na talakawa na Najeriya gabaki ɗaya, ba na jihar Kano ba. Shi yasa muka gaya masa, ba na ce muka raɗa masa garkuwar talakawan jihar Kano. Ba abin da ya dame shi da wani maganar naɗe-naɗe na sarauta ko tasa ko wani abu, a'a, abin da ya shafe shi uwa inda mahaifinsa ya sadaukar da rayuwarsa har ya koma ga Allah. Magana ce ta son talakawa, magana ce ta ƙaunar talaka. Duk wanda zai zalunci talaka ba za su shirya da Sarkin Dawaki Mai Tuta ba. Haka duk wanda zai zalunci talakawa a yanzu ba za su shirya da Sarkin Dawaki Babba ba, Alhaji Aminu. To shi yasa kake ganin muke so mu bambance wa mutane. Muna tare da Sarkin Dawaki Babba, muna tare da shi akan aƙidinsa, saboda duk mutumin da yake son talaka, kwamanda ina son sa. Kuma duk mutumin da ya nuna yana yi dan talaka, yana nuna dan damuwar rayuwar talaka ta inganta, wallahi kowane ne ina nan tare da shi. Yau da gwamnatin Kano za ta canza ta zama rayuwar gwamnatin gaba ɗaya ta fuskanci talaka, ba ƙarya ba, ba yaudara ba, wallahi zan zama ina tare da ita. Amma gwamnatin Kwankwasiyya ce yaudara da ƙarya da zancen wofi ya fi yawa a cikinta, faɗa ba cikawa, su zo su ta ƙarya a rediyo amma a zahirance a ƙasa babu. Yanzu abin kunya wai yanzu ba ana cewa wai cika shekara da an aurar da bazawarai. Wannan abin kunya ne, abin kunya ne a cewa an zo an ba mata 50,000 50,000. Abin kunya ne. Abin da ake nufi yau mushkilar ruwa a wayi gari kuna kanta, ga lalacewar ilimi, kun ka da 'ya'yan talakawa a jaraba masu yawa saboda kan ku ɗau nauyinsu. Ba kuɗin ku ba ne ai, kuɗin talakawan ne. Wallahi sun kayar.
Yara sun faɗi saboda ba su yi.
Wallahi zancen banza ne, yara sun ci. Kawai strategy ne irin na gwamnati kar ta ɗau nauyinsu saboda 'ya'yan talakawa ne. Kaga 'ya'yansu ai ba makaranta suke yi ta gwamnati ba, don haka ba abin da ya shafe su a makarantar gwamnati. Kuma zancen banza ne. Yau aka wayi gari gwamnatin Kano ta ce ta kashe miliyan kaza a ilimi, to ka je ka yi bincike, miliyan kaza din zancen banza ne, duk ta balla babin ce. Kaga irin waɗannan dole ne talakawa su raina shugabanni, tunda ƙarya tana fitowa daga bakin su, yaudara tana fitowa daga bakin su, kuma babu wannan ya haddasa wannan. Ni ba na ganin laifin gwamnan Kano, amma ina ganin laifin Rabi'u Musa Kwankwaso jagora, domin mutane da yawa Suna tunanin duk abin da yake faruwa a jihar Kano na rashin zaman lafiya ina gindin Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda dama ai kalmarsa kenan, a tada hankali, a ƙi zaman lafiya, kalmarsa kenan. Yi wa malamai barazana, yi wa 'yan kasuwa barazana, yi wa sarakuna barazana, yi wa talakawa ma barazana. Wannan ɗabi'ar Rabi'u Musa Kwankwaso ce da baya ƙaunar jihar Kano, baya son zaman lafiyar jihar Kano. Wannan duk wannan abin da yake faruwa, na rantse maka da Allah, babu wannan muke tunani muke zato cewa da ruwansa 100% irin Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ya sha faɗa magana sarakunan nan, ya sha faɗarta magana rushe-rushen nan, ya sha faɗarta magana a zagi malamai, ya sha faɗarta magana, ina zuwa tukunna, magana cewa galibi akwai wasu ma 'yan kasuwa da su suke janyo bala'i a jihar Kano. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sha faɗarsa. Kullum maganarsa ba alheri ba zai fito daga bakin Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuma ma yake cewa idan ba za ka faɗi alheri ba kai shiru. To shi kullum tunaninsa ya mutanen Kano za su shiga a ƙoba, ya mutanen Kano za su shiga matsala. NNPP, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai kun yi ƙaura daga jihar Kano kun koma sauran jihohi saboda wahala, saboda sun ga gana mana azaba kenan. To yanzu ma ga su first tenuwa, hawansu na farko, ka duba irin yadda suka lalata tattalin arzikin jihar Kano, suka ci mutuncin mutane, kuma tukunna kuma rusau da ka sani wallahi ba dakatawa suka yi ba. Rusau sai an wayi gari mutane masu arziki suna kuka da hawayensu, suna da sun sani. Kuma dama sai da muka gaya musu duk abin da muka gaya musu, sai da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna musu za su rushe rushe, za su kawo muku rigima a gidan sarauta, za su ci mutuncin 'yan kasuwa, za su ci mutuncin malamai. Duk sai da muka gaya muku kar ku zaɓe su. To wallahi nan gaba idan kuka zaɓi Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi jihar Kano sai mun kukkulle gidajenmu mun bari, saboda bala'in mugun nufi irin na Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa, saboda sharrin Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa, wallahi sai mun yi ƙaura daga jihar Kano. Shi yasa tun daga yanzu na gaya muku, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Wannan mutanen masu mugun nufi a cikin siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso har wani lida ne da zaka tsaya ka ɓata lokaci a kansa. Amma in Allah ya so ya da yadda Allah subhanahu wataala, Rabi'u Musa Kwankwaso, mutane za mu ga sakamakon irin azabtar da mu da kake yi a siyasa. Dukkan laifukan da ake zargin ka da su a EFCC sai Allah ya tabbatar da su, kuma sai ka gabaci kotu. Kuma in Allah ya so ya yarda, duk inda kake son mutane su je saboda mugun nufinka, in Allah ya so ya yarda, sai Allah ya tunkuɗa ka da ƙarfin ikon Ubangiji. Mun faɗi wannan, mun gaya wa Allah. Allah baya zalunci. Don haka ka zalunce mu a siyasa, ka yaudare mu a siyasa, ka lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane, ka ce 'yan shaye-shaye ne. In ka duba idansu, ka duba bakinsu, ka duba hannunsu, duk 'yan shaye-shaye. Rabi'u Musa Kwankwaso, kai ka faɗi wannan da bakinka.
To ba ƙoƙari ne na kawo gyara ga abubuwan
Har abadan abidina Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai kawo gyara ga talakan jihar Kano ba. Ai ba shine a cikin zuciyarsa ba. Shi kullum abin da yake zuciyarsa, ya za a yi a lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane su zama shi kawai.